Ba na ga muku sako na kai ko ina ba. Wannan lakura na cikin Najeriya, wani ya kira ni, wanda ya bashi lamba ta na zumbuɗa mu wata bura. Kuma duk wanda bai son talaka Najeriya da alheri, Allah ya tsine mai albarka. Ba mun ga muku ba, Nuhu Ribadu shine ke kawo suke ci da su. Abubuwan da aka yi cikin ƙasar mu ne siyasa, babu surutun siyasa a Qur'ani. Shugaba mai adali shi ake so. In kana da adalci, Ubangiji Allah ya kare mu na kai ko kai wane ne. Yanzu gashi nan gwamnonin kudu da mutanen kirki ne, ba muna gayi ba. Ku kun ce waƙa waƙa ba mawaki ɗaya an Najeriya dan mai cin uwa ku, duk sauran mawaka mi za su ci? Uwa ku za su ci. Kuna kirawo ɗan iska yana zuwa na birni da daji na kai, wallahi kuna cin uwa ku lahira. Duk wanda bai son talakan Najeriya da alheri, Allah ya tsine mai albarka. Mu mun san da cewa wallahi tallahi ana haɗa baki ne ana kashe musulmai, Turawa can suna ci gaba. Ba ko abin da Trump ya gai shekaran jiya ba. Babu mai magana. Ga 'yan gudun hijira na 'yan Najeriya a cikin Nijar shekarar su 3, wajen mutum miliyan 3 da wani abu, babu dan kudu ko dai duka musulmai ne. Ai abin kunya ne gare ku. Amma duk da wannan muna gani kuma ana muku waƙa kuna rawa. Babu komi, mu muna musu talakan Najeriya, muna musu kyakkyawan zato. Shugaban kasa Abdurrahman Tchiani, Allah shi mai albarka, yana naina ci da 'yan Najeriya a Nijar. Ba magana gori ba, saboda dan kusan da cewa gwamnonin arewa ba ku da albarka. Na kudu Allah ya kara musu lahiya. Wai sorry, kudu kudu, Allah shi musu albarka.